Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokacin, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ahumaggah na marubuciya Surayyams, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Wani salon shagwaɓa ta buɗe tana zub da hawaye kamar ruwa don ya ce mata sannu, amma sai ta ga kamar ko kallo ma bata ishe shi ba. Har doctor ya yi masa sallama ya fice. Da ya ɗago ya ganta hakan sai ya ɗan basar. Ta yi minute of silence da har za ta haƙura da kisisinarta ta share hawaye. Can sai gashi ya dawo gefen gadon da take ɗin yana ɗan zama. "Sorry," ya furta da kulawa a muryarsa. Shi dai bai taɓa ta ba, amma iya ƙoƙari ya yi wajen nuna mata kulawarsa. She started thinking ko dai maganin ne. A taƙaice awa guda masu kyau ya yi a gidan nata, kusa da ita kafin can ya ce mata shi zai tafi. Har abinci ya taimaka mata ya mata order. So tuni ta ji ta warke. Dan zafi-zafin da ke maƙale a ranta yana hassasa zazzaɓin da kansa ya kau ba tare da ta sani ba. Abu ɗaya ne ke ba ta haushi da shi, in yana maganarsa direct yake yi, babu wani taushi ko sakayawa. Babu tunanin ko za ta so ko ba za ta so ba. Shi ya sa ma ta san ko yaya ne ba zai ɓata haƙurin tafiyar da ya yi ba. "I am very busy person kuma ban saba da tambayar kowa akan abin da zan yi ba, so kar ki damu da takurawa, ki yi karatunki kawai." Daga nan har bakin mota ta rako sa ya ce, "Ban mance da cewa ke alƙawari ba ce a kaina ba." Shiru ta yi cikin ranta tana magana, "I am over possessive." Da wani ne da ya gaya mata haka, da wani ne ya gaya mata haka da sai ta nuna masa iyakarsa. Amma tun da ya ce she will forgive, at least yau ya ɗan sauke wata kishin da ke ƙirjinta. Ya ɗan sauke wutar kishin da ke ƙirjinta. Ya sa ta ji wani sabon hope ya shiga rayuwarta. Sai dai ba za ta bar kai mata ba. Gani take yi kamar da gaske wata ta riga ta ƙwace zuciyar shi. Kuma dole ta tashi a tsaye. So bayan kwana 2 da ta warware, Kamil ne ya daɗa fahimtar da ita abubuwan da Kal yake nufi a kan. Tare da shawarar da Hilda ta bata, sai ta ce za ta ɗan sassauta zuwa gidan nasa. Ko ba komai, ai yanzu ta san ina ya kamata ta toshe. ‘Yar gidan waye, me take da shi, kyau, sarauta, ilimi, kuɗi ko dirin jiki mai kyau? Aƙalla kowane rana takan kawo wannan tunanin a ranta. Shi kuwa Kal, babu abin da ke damunsa a yanzun illa tunanin Bahiyya. Tun da ya furta ma Kamil abin sai ya daɗa hura masa wutar ƙaunarta a zuciyarsa. He is convincing that yana matuƙar son ta so ba na wasa ba, sai dai bai san ya aka yi ya fara jin hakan ba. Kuma bai sani ba ko zai iya gaya mata sirrin zuciyar nashi. Bayan wata guda da faruwar hakan, Junnut da Kamil sun zo weekend akan za su kwanar mishi. Akwai abubuwan jin daɗi sosai a gidan nashi, kamar da wasa hakan ya shiga tursasa shi tuno da lokacin da ya zame ya bar su ya tafi London wajen Bahiyya. In suna wani abun a gabansa sai tunanin Bahiyya yana sake dawo da shi shiru-shiru. Su Junnut suna ta games kala-kala amma bai wani sake ba. Junnut ba wai bata iya abinci ba, amma da shike ta saba da high level life kuma tana so Kal ya maida ta tamkar ƙwai, sai komai ya zamto sawa take yi a yi, ita ga princess. Dare ya yi ba kunya ta zo wai tana son ta kwana a bedroom ɗin shi. Ya ƙyale ta ya fita, she thinks shi ma kamar Kamil ne. Abin ya ba shi haushi amma sai ya basar da ita. Shi ko faɗa ya kasa mata akan yadda take watsar da tarbiyyar da kanta a gabansa. Shi bai ga haɗuwa a nan ba, gani yake yi kamar sam ba ta tunanin me ya dace da me bai dace ba. Sai da ya kalle ta like he never care ta yi komai bai damu ba. Don kuwa ya san da Bahiyya na masa irin wannan kaɗaɗin da ba za ma su shirya ba. Amma Bahiyya ta bambanta da ita. Kallo ma in ya yi mata yawa ba ta iya daurewa. Amma Junnut gani yake ta riga ta kai kanta inda bata kai ba. Da safensa za su tafi, har gida ya raka su, a hanyar dawowarsa ne ya tsaya ya yi bank transaction na zunzurutun kuɗi a school account ɗin Bahiyya ta main salary account ɗin shi na army. Da code name yake amfani, babu sunansa, kuma ya san za ta shiga damuwa sanin son ta san wa ya tura mata kuɗin. Hakan kuwa ya faru. Bata nemi shawarar kowa ba ta kira Jahan, ta kira Subaya suka gaisa ko za ta ji wani ya yi maganar ya turo mata kuɗi. Ga shi ba ta iya kiran Sadat. Banda mafarkin nan almost 2 months kenan bai waiwaye ta ba.
Tsoron kar ma a ce shi ɗin ne ya sa ta je har bank ta samu ganawa da attendant, aka gaya mata cewa daga ta waje kaza kuɗin ya fito. Tana ji an ce mata Marine Corps daga US, ta fahimci cewa Khaldun ne. Blushing all the way, cikin murna ta dawo hostel. Ranar gaba ɗaya bata wani magana ba sai ranar gabaki ɗaya bata wani yawan magana sai yawan murmushi. Kuɗin na da yawan da har ta kasa yadda za ta Kuɗin na da yawan da har ta kasa yadda za ta yi amfani da shi. Kuɗin na da yawan da har ta kasa yarda da faruwar komai a zuciyarta. Tana tunanin tana da phone numbers don ta daɗa tabbatarwa kuma ta yi masa godiya. Da shike tana da son riƙe sirrin kanta, ko su Jasmine bata faɗa musu ba. Can cikin dare around 11 p.m. sai ga kira ya shigo wayarta. Sleeping dress, riga da wando mai kwalliyar Mickey Mouse baby pink ne a jikinta. Ta yi limi ta lulluɓe jikinta tun daga ƙafafunta har kusan wuya, sun rage wutar ɗakin, fuskarta ne a buɗe. Kanta malƙaye da farar hula saƙa mai kauri. Tana jin ringing ɗin wayar kusa da kunnenta ta yamutsa fuska. Da kamar ba za ta ɗauka ba, amma da ta ga Dija tana yi tana motsi alamar ba ta son ƙarar wayar, sai kawai ta ɗauka. Ta ce, "Salam." Wani shiru ne ya ratsa kamar ghost a kan layi. Lumshe idanu ya yana mugun mamakin halin da zuciyarsa take jefa shi ciki. Ya yi ya yi ya hana kanshi kiranta amma ya kasa. Tunda Junnu ta zo ta kwana a gidansa sai ta ɗaga masa sabon ciwon missing ɗinta da ke binnewa. Ba zai iya rintsawa ba ba tare da ya ji sautinta ba. Ta ji an yi shiru, amma strange bugun zuciyarta shi ya hana ta kashe wayar. Sosai jikinta ya bata cewa wannan kiran na daban ne. Cikin sanyin murya ta lumshe ido, ita ma ta daɗa masa sallama. Zazzafan sautin numfashinsa ta shaƙo, ƙirjinta ya yi wani irin bugu. A hankali ta zame wayar a kunnenta ta kalli numbers ɗin nasa, sannan ta yi screenshot. Tana maidawa ramin kunnenta ta ji ya ce, "How are you? Baki yi bacci ba?" Kamar za ta sauke numfashi da hawaye a lokaci guda ta gyaɗa kai ta amsa masa da i cikin sanyin muryar da ya yi sending wani electric shock har tsakar brain ɗinsa. Wani shirin ne ya biyo baya, kan ka ce kwabo ta lume cikin blanket ɗin mai gaba ɗaya. Ta duƙunƙune, a slow ta fara gaishe shi. Bai iya amsawa ba saboda tsananin shauƙinta da ke shiga jikinsa. Yana nakasa masa jiki da ƙwaƙwalwa. Ya rasa yadda aka yi son ta ya masa mummunan kamu. Ita ce macen da ba zai wani iya yin rayuwa ba in ba ta duniya ba. Daɗa lumshe idanuwa suka yi a tare kamar wanda suke jin language ɗin zuciyarsu. Sai wani irin juyi take tana shillo ƙafarta, throw pillows da teddies ɗin da duk suka yi ƙasa. Har sanda Yasmin da ke jin karatu da earpiece a kan tebur ta ɗago ta dube ta. Irin "Are you well kuwa?" Bata ma san tana yi ba. Daɗa rufe kanta tai tana jin sautin shi mai zautarwa da ke fita ƙasa-ƙasa kamar mace mai sabon laulayi. Few questions ya mata akan karatunta har ta samu courage ɗin tambayarsa akan kuɗin da ya turo mata. Bai wani bata amsa direct ba, hakan ya sa ya mata tambaya akan eatery lounge ɗin nasu. Jahan ce take faɗa masa komai, sai ya ce mata kuɗin da ya turo ta yi amfani da shi ta biya kuɗin abincin da suka ci da wanda ta siya ta dafa musu a gida. Ya ce, "Ya sunan girkin ma?" Ta ce chicken fukada da pina colada smoothie. Sai ya yi murmushi mai ɗan sauti. Yau ce rana ta farko da ta ji ya yabi girkinta direct. Wani daɗi sosai ya daɗu a ranta. Amma sai ta ce kuɗin ya yi yawa, ya ci uwar kuɗin da ka ajiye mata pocket money daga Saudi. Sai ta ƙudura a ranta za ta kai ƙawayenta shopping washegari da safe don su ma su mori sabon farin cikin da take ciki. A cikin hirarsu ɗaɗɗaya ana yi ana jan aji, haka har suka yi bacci wayar na maƙale a kunnensu duka. Kowa na shaƙar numfashin kowa, an rasa wanda zai fara kashewa. Cikin dare can ta farka ta ga duhu alamar dare ya yi nisa. Zamewar wayar daga kunnenta ya farkar da ita, sai ta yi wuf ta janye blanket ɗin. Ta ɗaga ta gani har yanzu call ɗin is on. 3 hours 25 minutes yana kan reading. Dan ƙwafa ta yi ta maida wayar kunnenta ta lumshe ido ta yi tsam. Da mamaki kuwa sai ta ci gaba da jin saukar numfashin shi. Ta tabbata bacci yake yi. Wani duniyar soyayya ta shiga, tana tuno da yadda za ta yi rayuwa da shi in har Allah ya bata shi suka yi aure. After 20 minutes ta ɗago wayar tare da buɗe sanyayyun idanunta. Wani flying kiss mai ɗauke da shauƙi ta manna wa phone ɗin, sannan ta kashe call ɗin ta koma ta yi baccinta. Washe gari da safe tunda suka yi sallah ta kasa miƙewa daga kan gadon, kuma tsabar yadda take jin kanta not in the mood of everything yasa bata ma bi su Dija sun je lecture ba. Soyayyar kan ne kawai yake cizon ta. Ta saki jiki ta rungume pillow ta yi limi tana juyi from end to end har sai da ta gaji ta sauko tukun ta faɗa wanka.
Wani kwalliya ta zauna ta tsala ma fuskarta kafin ta ɗauko deep blue jean da white shirt. Ta kuma saka kimono jacket mai kauri shi ma white, ta lulluɓe kanta da blue rolling veil. Sosai ta yi kyau kamar a sace ta a gudu. Juyi ta yi a kan sandal heel tana ɗan rangaɗi. Ba tantama ta san duk halin da take ciki a duniya, muddin Kal ya ɗan mata magana sai ta ji duniyarta ta dawo mata sabuwa. Fita ta yi ta nufi bank ta yi withdrawing minimal account. Kashi ɗaya ta ƙara akan business account ɗinsu. Ɗaya na kashewa, sauran kuma da su za ta kai ƙawayenta shopping. By noon lokacin dab da sun fito daga lectures ta tare su, happy mood ɗinta ya sa suka mance da gajiyar da suka ɗebo. Sai take cewa su je su yi lunch za ta siya musu. Hakan kuwa suka jera suna tafiya suna hira. Very unique restaurant suka zauna, ta sa aka kawo musu favorite dishes ɗinsu. Suna kan ci nan take take ba su labarin inda kuɗin ya fito. So funny, Jasmine kamar za ta haɗiye ta don murna, sai dai har yau ba su san waye gayen ba. Su dai sunan shi kawai suke ji. Dija ce ta ɗan nutsar da su with much serious tone ta ce, "Bahiya, ba ki gaya mana me ya faru ba. Did you really talk to him? Gaskiya gayen ki nan must be the hottest guy. Ba ki taɓa yin farin ciki kamar haka ba sai da ya zo London." A hankali Bahiya ta ajiye orange juice ɗin da ke hannunta ta kalli Dija with a very beam smile ta ce, "Ban faɗa mishi komai ba. Idan zan faɗa mishi sai na ga bana iyawa." Jasmine ta ce, "Menene? Ba kya iyawa kamar yaya? Ai ni da na ga kin yi shiru kuma ban sake jin ɗuriyar wancan mugun ba. Na ɗauka ko an yi handling." Ta ce, "No Yasmin, inda an yi handling ɗin shi, ai ku za ku fara sani. Ina cikin confused." Sai ta ɗan sa fuskar damuwa. Wani shiru ne ya ratsa wajen, kowa na mamakin ta. Can Dija ta ce, "In ce dai shi gayen ɗin naki ne ya kira jiya?" Slowly ta gyaɗa kai, "Please. Ya kamata ki san abin da zaki. In ke ba za ki iya faɗa ba, ni da Yasmin sai mu gaya mishi. Kin ga shi namiji ne kuma ya fi mu sanin me zai yi da Sadat." Yasmin ta ce, "Yes. Dole za mu yi hakan da sauri. Allah kaɗai ya san ina ya je ya ɓata shiru." Bahiya jingina kai kawai ta ce, "Guy, ku share wannan, ni ba na son tuna shi ma. Allah ya sa kar ya sake waiwayo ni har sai mun tona masa asiri." Duka suka ce amin. Nan ta ce su je shopping sabida su koma ɗakinsu na hostel a kan lokaci. Daga nan suka nufi shopping mall. Duk ƙananan kaya da sauransu ita ta biya musu kuɗin duka sannan suka fito. Dija ce mai driving motarsu don ta ɗan fi su jiki. Dan ta ɗan fi su jikin girma, to ko wani nisa ba su yi ba kuwa motar ta kashe kanta. Alamar wani abu is wrong, dan sun yi ta ƙoƙarin tashar da motar amma ta ƙi. A ƙarshe wani guy ne ya taya su dubawa har ya fahimci cewa tankin mota ne ya bule, so it's leaking. Saboda haka ana buƙatar makanike. Yasmin ta ce, "Ku jira ni, zan je na kawo makanike ya ɗan duba mana." Bayan tafiyar ta har after one hour bata dawo ba, sun kira ta shiru. Sun ƙagu, kowa ya yamutsa fuska, caraf sai ga kira a wayar Dija. Kamar ba za ta ɗaga ba dai ta ce, "Hello, who is this?" Wani gigitaccen sautin ihu Yasmin ya fargar da ita sanda ta saki wayar ya subuce cikin tashin hankali tana doka yaren Yarabanci. "Dija, Dija, please help me." Wani ɓari Dija ta shiga yi tsabar tsoro da rikicewa, ita ma ta ƙwala kiran Yasmin ɗin. Tuni Bahiya ta ɗaga wayar a firgice ita ma tana cewa, "Yasmin, Yasmin, kina ina?" Sai taraf suka ji ƙarar saukar mota a bayansu. Baƙaƙƙirin ne babbar jeep ta sha tinted. "Enter the car now," muryar wani mutum ya bata order. Wani kangarewa ta yi in shock tana jin wani baƙin tsoro da tashin hankali tana bin motar da kallo. Dija sai ta sa hannu cikin fashewa da kuka ta karɓi wayar ta maida kunne. Cikin rawar murya ta ce, "Kai wane ne? Please, ina Yasmin take, me ta yi maka?" Bai ma tsaya ƙarasa jin ta ba wani mugun tsawa ya daka mata ya ce, "Just enter that car if you want your friend alive." Da wuri ta ce, "Yes, yes." Ba yanda suka iya suka shiga motar da ko da kuɗi aka ce su faɗa. Ba shiri suka shiga motar da ko da kuɗi aka ce su faɗi ina ake kai su ba za su iya ba. Tsuru-tsuru aka turke su a tsakiya, daga addu'a sai kuka, sun rungume kansu kamar marayu. Isar su gidan ke da wuya aka kai su wani ɗaki inda suka hango Jasmine an ɗaure ta a ƙasa, ƙafa da hannu, an manne bakinta da plaster. A guje suka yo kanta, kowa na kukan ruɗewa da tsoro. Sai da suka gama bureɗansu sannan sai gashi ya fito. Ido kawai yayi ya sa aka kakkama su suma. Wani irin kallo yake bin su da shi, gaba ɗaya gwiwansu sai da ya kwaɓe ganin shi a gabansu. It is Sadat, sanye yake da baƙaƙen suit, babu ko kunya a idanun shi. "Tie her," ya furta yana pointing da fingers ɗin shi Tuni aka kama Dija aka ɗaure ta irin yadda aka yi ma Yasmin. Aka haɗa su waje ɗaya, baka ganin komai sai hawayensu. Wani fincikewa Bahiya ta yi da sauri ta dawo kusa da su ita ma. Sai dai bai bari ta taɓa su ba ya sa aka kamo masa ita. What did you want? Ni kar ka sake taɓa min ƙawayena. Na tsane ka. Ta daka tsalle ta tofa masa yawu kan fuskarsa. A zafafe kuma cikin mugun ɓacin rai da tsana tana kallon shi. Ya wani rintsa ido ya buɗe kamar mai magagen ganin mutuwarsa. Daɗa matsowa kusa ya yi kamar wanda yake da ciwon mugunta. Wani kallon sama da ƙasa ya bi ta da shi cikin ɓacin rai. Ƙasan wuyan shi ya ce, "Bitch." Ya miƙa hannu aka ajiye masa bindiga. Yana magana yana daɗa matsowa inda take ya ce, "Allah Allah nake yi in dawo na koya miki hankali. Wato kin raina ni ko? Ba na gaya miki rayuwarki a gaban idona kike yi ba? Me yasa kike da taurin kai?" Wani ware idanu ta tana kallon shi tun kan ta ce wani abu a bazata ya sa hannunsa ya damƙi arms ɗinta. Yana wani jawo ta gabansa dab da dab. Wani wawan cakuma ya yi ma scarf ɗin kanta. Sanda ya fisge belt ɗin ya shaƙe sumar kanta. Cikin mugun kamu sai da ta yi ƙara cikin azaba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.